Sannan wannan fa'ida tana nuna mana cewa ana so mai azumi ya riƙa kulawa da duk abin da ya san zai iya yiwuwa ya karya masa azumi, ko da ba dole zai karya ba fa. Ana so ka zama kana da kula idan kana azumi. Shi ake ce al-ihtiyat, ɗaukan mataki kenan na kar ma a shiga ballantana a yi ɓarna. A tsaya tun daga waje ko a je bakin boda sai a dawo. Wannan hikima ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bai barka haka kawai ba. Wani idan aka bar shi a wajen shakan hancin a hakan zai ce ai annabi ne umurce shi, sai ya karya azumin. Ko ta wajen kurkuren baki sai ya kai sosai ya makura har ya ji ya dan haɗe, sai ya ce ai garin alola ne. To annabi ya tsare ka tun da wuri, ya ce idan kana azumi ka yi kurkuren baki daidai gwargwado. An fahimta ko? To idan mai alola ma aka hana shi wannan, kaga alolan farilla ce, amma aka ce kar ya kai makura. To wanda zai yi abin da ba sunna ba, ba mustahabbi ba, kawai mubahi ne, an yarda masa zai iya yi ne, to shi kuma ya zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha ta ce yana sumbatar matansa yana azumi, kuma yana runguma su yana azumi. Sai ta ce amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ku iya control akan kansa, shi ba irin ku ba ne, da kar wani ya ce zai sake irin yadda shi annabi ya sake. Haka wanda ya san da cewa idan ya ce zai yi kiss za a iya wucewa, ko wanda ya ce idan kawai don shi zai rungumi matarsa a yi soyayya, ai ba na sha'awa ba ne, kuma ya san abun ba zai tsaya a nan ba, to haramun ne kar ma ya fara tun daga farko. Kada ce sunna ne annabi yana yi, shi ma sai ya ɗabbaka. A'a, annabi daban kai daban. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Shi yasa waɗansu malamai suke ce a daina yin aure kafin azumi idan auren farko ne, saboda duk wannan sabon shigan idan ya zo ba dole ba ne ya iya gani ya bari. Ko da shi ya gani ya ce zai bari, tayu ita kuma ta ce a'a, ai tun da dai zai fita bari a ɗana hadisi. To daga ɗana hadisin nan kuma za a zo a karya wani hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama galibin tarewarsa baya yi kusa da azumi, sai dai bari sai bayan azumi, kamar yadda ya da Nana Aisha a watan Shawwal, sai dai bari bayan azumi. To kuma ma annahu kana amlakakum li irbihi. To idan wani kuma wanda ba shi ba fa, ba na ce ba kyau ba ne yin aure ko tarewa kafin azumi, amma gaskiya a kula. Kowace shekara sai mun samu tambayoyi daga matasa cewa wallahi an samu matsala. Menene matsala? Ce malam wallahi kai dai an samu matsala kawai. To kuma kai ka jawo da kanka.